بسم الله الرحمن الرحيم. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم؟ سيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه، وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنى تسحرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Alhaji Ahmadu Haruna da ke ƙarƙashin wannan santa ta AA Haruna Islamic Center, wanda take wannan da 46, wanda ya daidai da 16 ga watan ukun Girigori 2025, wanda muna nan mun kammala Suratun Nur a jiya. Za mu shiga Suratul Furqan, wanda za mu tashi a lambar aya ta 1 cikin jarangiyar karatuttukanmu. Wannan shi ne karatu na 16, insha Allah. Allah Maɗaukakin Sarki, muna neman agajinka. Abubuwan da muka fassara tun daga farkon karatuttukanmu har zuwa yau, Allah ka yafe mana tuɓa-tuɓan harshe da kusakurai da duk wani abun da muka faɗe shi cikin iya bayyana abin da ya bayyana mana kenan da ilimi. In ba mu dace ba, Allah ka yafe mana. In mun dace, Allah ka cika ladan.
Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
بارك الله فيك، أطال الله حياتك. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Lafazin Bismillahir Rahmanir Rahim ana buɗe duk wata sura da wannan kalma ta Bismillahir Rahmanir Rahim, sai sura ƙwaya ɗaya, ita ce Bara'atun min Allah, Suratu Tauba, domin ta sauka ne da kaushin takwabi. Sai Annabi ya ce ka a rubuta bismillah a kanta. Kenan tsayuwa ala ru'usil ayi, duk wanda zai karanta Alƙur'ani ya tsaya akan ayoyi, to wannan shine karatun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi baya shigar da wata aya cikin wata aya. Kana yaqifu ala ru'usil aya, ya kasance yana tsayuwa akan kowace aya, domin tun da ya zo yankan ayoyi kuleti wala ya huɗu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Kasan wasu suna cewa fawailul lil musallin alladhina hum, wai me yasa? Saboda in an ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim, kaga ai an raba wannan da wancan. Sai muka ce a'a, tunda haka Jibrilu ya kawo Annabi, haka Annabi ya karanta, haka Annabi ya karantar, to haka za mu bi ila qiyamis sa'a. Suka ce to zai jirkitar da fassara. Muka ce a'a, malaman sunna da ke sai ka karanta sunna ne ko to sai ka fahimci Alkur'ani a bisa hasken sunna, amma zunzurutun mazarutun lugha da ka iya to ba zai iya sa ka fahimci ma'anonin Alkur'ani yadda mai gida yake nufin ko yadda mai gida ya fassara ba, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In tsantsan tsabaragen iya larabci ne, ai baka kai Larabawan Makka a wannan lokacin ba, amma ga Ƙur'ani ya sauka a zamaninsu, amma ba su fahimci me ya naɗa ba, me ya ɗauka ba. Annabin ya fassara me fassarar abin da Ƙur'ani ya sauka da shi na asalin lugha mai kyau. Lokacin da Allah ya saukar da innahu zanna allan yahur, shi ɗan adam yana zaton ba zai juyo ba ne, ba zai dawo ba ne. To yahur sai ya kaɗa wa Larabawan Makka hankali, suka kai suka komo, me yahur? Da suka gagara sai suka tashi waɗansu, ku je cikin ƙauyuka ku nemo mana fassarar yaho. Daga bakin gari sai suka sami yaro ya yi kibiya, ya ɗaura gyawuska a jikin me, a jikin Ito kai babbar ne ma bai kai ka fassara. Barka da zuwa. Kibiya ai ita ce ake ɗaura wa ne, ita ce ake ɗaura wa gyawuska, wannan ɗan rish ɗin, ɗan gashin kaza da za a ɗan gyara baki da shi. Mun gane wannan da kyau ko? To ya saka sai ya harba irin callaruwar da ya yi sama, sai kalle ta ta yi nisa, sai kyalkyale da dariya ya da sai ce ka da Allah ya ma'ana kai ka ce ko kuma kamar ba zai dawo ba. To shi ne inna shi ɗan adam yana zaton Allah ya hura ba zai dawo gare mu ba ne, in ji Allah. To shi yaro yanzu shi ya ba su amsa. Wannan gima-giman kafiran sai suka juya, sai suka ce kaji ɗan yaro ma ƙarami ya fassara mana ka da Allah ya hura, kamar kai ka ce ba zai dawo ba wannan kibiya. Yanzu kenan duk yadda ka san Alƙur'ani, kamar yadda muke faɗe wancan kar, ba da za a yi ka fahimci Alƙur'ani sai a bisa hasken sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda sahabban Allah ya gaya musu a Alƙur'ani, ya gaya mana, ya gaya wa wa yu'allimuhumul kitaba, kuma yana sanar da su littafi. Wani littafi? Alƙur'ani. Wal hikma, da kuma fassara na hadisi, ma'ana na sunna, yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fassara Alƙur'ani da yadda sahabbai suka fahimci fassarar Alƙur'ani. To ila qiyamis sa'a wannan ita ce fassara gari gari wanda ba kura a kanta. To da haka yadda Annabi yake faɗi, kaga kenan ashe sanin sunayen sura da munasabar da ya sa aka raɗawa wannan sura suna kaza, to duka ana jin su ne daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. الشيخ محمد المختار الشنقيطي yake cewa la yanbaghi lil abd mahma balagha min al-ilm an yudrika haqa'iq al-munasabat bayna as-suwar wal ayat, لأن فيه من الحكم والأسرار ما لا تدركه العقول. فيه من الحكم والأسرار وحسن البيان وكماله ما لا يعلمه إلا الله جل جلاله. Kawai lutufi da aka yi sai in Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce munasabar saukar sura kaza ita ce kaza da kaza, amma wani ya fito ya faɗa sai ko in Annabi ne ya faɗa, a ji daga hasken abin da Annabin ya faɗa. Da aka fada'ilu suwa, falalolin surori da ake ta faɗa, sura kaza na da falala kaza, sura kaza na da falala kaza. Idan mutum yana so ya arziki ya karanta sura kaza ƙafa kaza, wannan duka bai tabbata ba sai in abin da aka tsanantu aka ciro daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko mun gane wannan da kyau ko? To ƙarƙashin wannan Bismillahir Rahmanir Rahim, wannan ana karanta Bismillahir Rahim kayi zangayi, ka goce wa koyarwar Annabi.
كان الصحابة يقفون على رؤوس الآية لا ينقصون ولا يزيدون، لا يزيدون ولا ينقصون، ba sa ƙarawa ba sa ragewa, suna tsayuwa ala qadril ma'ani, suna tsayuwa gwargwadon iya yadda ma'anar abin annabi ya faɗe shi, ba su ƙari ba su rage. To haka suke bin sunna. Da yawa ƙarƙashin wannan annabi ya ce duk mutumin da ya tashi zai tuɓe tufafi, to idan ya tashi zai tuɓe ce bismillah a ko'ina ne kuwa. Me yasa? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam da farko dai yadhkurullah fi kulli ahyani, yana ambaton Allah a duk halin da ya kasance. Yanzu da aka ce duk wanda zai kwaɓe ba da da kandagarkin da zai tsare idanuwan shedanu aljanu da al'auran ɗan adam kar su yi sha'awar shi matansu, matanmu kuma kada mazajen aljanu su yi sha'awarsu, to sai su ce bismillahi. Ƙarin ar-rahmanir rahim bai tabbata ba, kuma ba don wai sunayen Ubangiji ba ne, ma'ana ba wai an ce ar-rahman ar-rahim ba sunan Allah ba ne, a'a, yadda annabin ya koyar haka ake so ka tsaya. Jama'a, ko kuna gane bambanci tsakanin sunna da abin da aka tashi ana yi? Mun gane? Yanzu da yawa abubuwa ana yin su a addini, amma ba addini ba ne. In ka tambayi mutum ina ya samu wannan, babu shi tabbatacce ingantacce daga annabi. Mutum nawa ne idan ya tashi amma za ka ji yana a wai na neman a'udhu billahi. Ana yin a'udhu billahi yayin yin hamma a ƙasar nan ko ba a yi? Wa ya sata? In an ce karanto gurin, kuma shin da ka karanton ya tabbata daga annabi? Ko mun gane wannan da kyau? In mutum ya atisha, me yake cewa? Alhamdulillah. Idan ya ce alhamdulillah rabbil alamin, ya yi. Kai kuma da ka ji ya yi wannan, me za ka ce mishi? Shi kuma ya ce me? Ko kun gane? Yanzu da yawa idan an yi tahiya, in an kammala tahiya, sai ka ga mutum ya yi haka, sai watsa ko mai watsa. In ka tambaya daga kawa'idi har mudawwanatul kubra matsufan yaro, ina ne idan mutum ya gama tahiya zai watsa hannu haka, sai kuma ya saki hannu haka? Babu. Wajen na aba a nan haka muka tashi muka ga iyaye da kakanni. Ko mun gane? Ashe kenan komai yana buƙatuwa ne zuwa ga nusus, nassoshi na shari'a, mai annabi ya ce, mai annabi ya koya. Da haka sai ka je ka samu Allah lami lafiya. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To haka rufe gida, idan ka zo za ka rufe gida, annabi ya ce duk gidan da aka rufe da bismillah, shaidanu ba sa iya rufe ƙofa, ba sa iya taɓa ɗaurin, ba za su iya buɗewa ba. In ka zo sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim? A'a, sai ka ce bismillah. Duk abin da za ka yi ka ce bismillah.
Ma nan ƙasan an samu surkulle, sai ka ga wani ƙaho ƙato ka tashi ka gani a zauren gidan ba maganin kamun ɓarayi. Ga koyarwar Annabi, manya ga wutattu kama har da karatun rufe ƙofa. Walumu-lumu gurnikin gugurnakin alasariki na inaran gau sai ka sa zakara. To kaga dai wannan ni ban sani ba ko riwaya ce barbariya, amma dai larabci a ce walumu-lumu. A'a. Kaga dai ni ban san fassarar ba, kamar mun koma gida kamar raddi. To duka sai an san sunna, sai an waye game da addini. Don haka Bismillahir rahmanir rahim shi yasa za ka ji wanda zai karanta tsakiyar Alƙur'ani shi kuma sai ya ɗauko ayan nan da Allah yake cewa idan ɗayanku zai karanta Alƙur'ani ya nemi tsari daga shaiɗan abin jefewa. To shi kanshi ta'awidi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wal yasta'id billahi minash shaitanir rajim kenan ko? To amma yaya koyarwar Annabi yake? Shine a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Haka ya tabbata a sunna, Annabi yana buɗe karatu da shi. Sai ka ɗauko wancan ka haddace ka dingi, sai ka ajiye wannan wanda ba koyarwar Annabi ba. Aikin aiki ne ko? To sai mu koma makaranta. Sai suka ce idan ka nemi wannan tsarin, to ko ina ba sai ka yi bismillah ba, domin bismillah ala ru'usi suwar. Sai ka ci gaba da karatun ka, wannan babu laifi insha Allah. Ya fita? Suratul Furqan, sura mai rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Makiya, ‘yar Maka ce. Kamar yadda muka yi bayani a darussan safe, in an ce wannan sura makiya ce, ma'ana qablal hijira. Idan an ce madaniya ce, ma'ana ba'dal hijira. Duk surar da aka saukar da ita kafin hijira ita ce ake kira 'yar Maka. Wacce aka sauke ta kuma bayan hijira, ko da Annabi yana Madina aka saukar masa da shi, ya zamo madaniya. Mun gane wannan da kyau? Allah ya shirya da mu. To wannan 'yar Maka ce, tana da ayoyi 77, amma kanin labaranta, samfotin abin da za mu karanta a wannan sura ko ya danganci zunzurutun mazarutun tauhidi, kaɗaita Allah, tabbatar da dukkanin nau'in dangin bauta wa Allah shi ɗaya dal, mai dudduka, mai sammai, mai ƙasai, mai ba da ci da sha ba kwabbai, ka yi ɗan kaɗan ya yi maka dubbai, mai daɗin faɗa a zance irin ka babu na biyun ka, wanda ya ce akwai ya yi shirka. Allah kenan. Da don haka akwai bambanci tsakanin a ce aƙida da tauhidi. In an ce aƙida, ana nufin abin da zuciya ta ƙudurce, wanda kuma ba wanda ya san wannan sai Allah. Tauhidi kuma ba kaɗaita Allah shi kaɗai. Zai iya yiwuwa mutum yana da tauhidi amma bai da aƙida.
Ya yadda Allah ɗaya ne, amma bai da me, bai da aƙida irin aƙida ta Annabi da sahabbai. Jama'a, ko mun gane wannan? Ya yadda da Allah shi kaɗai ne. In kun lura, kafiran Makka ai suna da sakankan cewa akwai Allah, don haka sai suka zanto suna bautan Allah tare da haɗa Allah ɗin da wani. Shi yasa bayan su gangariyoyin kafirai ne, to kuma mushrikai. To amma akwai kafirai zunzurutu, amma kuma ba mushrikai ba, domin su yadda ma da wani Allah ba, ballantana su haɗa Allah da wani. Kun bambance wannan? To amma wanda ya san akwai Allah, ya tabbatar da Allah, kuma ya ɗauko wani Allah ya haɗa da Allah gurin abin da ya cancanci a barwa Allah iya wannan fagen, sai ya kawo wani ya kara da Allah, ya zama kafiri mushriki. Ban sani ba ko kun gane wannan. Kenan ashe shirka, duk wanda ya shirka zai yiwu ya san Allah kuma ya san waye Allah, amma ya haɗa Allah da wani, shi ne ya yi shirka. To shi tauhidi so ake ka bankaɗa dama da hagu, gaba da baya, sama da ƙasa, ka kyautata dukkanin abin da za ka yi wa Allah shi kaɗai ɗaya dal mai dudduka. Wannan shi ne babin tauhidi. Aƙida kuma ka sanya shi wannan haka yake tun daga tantanin makwallatan zuciyarka, domin shay'un iman, al-iman shay'un waqarun fil qalb wa tasaddaqahu al-amal, kamar yadda al-imam Hassan al-Basri aka tambaye shi game da imani, ya ce lallai imani wani abu ne da ke ɗamfare a cikin zukata, ayyuka na gari suke tabbatar da mutum mu'mini ne. Shi yasa ba a wakiltan wani a harkar imani, amma ana wakiltan shi akan musulunci. Yanzu in kun lura, ko da kafaratul majlis zai iya gwada muku haka. Za ka ji mun ce fasubhanaka Allahumma wa bihamdika, sai in ce ashhadu an la ilaha illa anta, sai mu ce nastaghfiruka wa natubu ilayka. Da addu'o'i sai mu taru mu yi, amma tabbatar da nau'in dangin bauta wa Allah shi kaɗai da kaɗai tashi bai kusan wakilci wannan a matsayin shi ma ya yi imani irin imani na ba. Shi yasa Annabi ya ta magana da shi da wani. Wani yana daga cikin sahabbai yana ce mishi wane mu'mini ne, sai Annabi yana cewa a'a, musulmi dai. Yana mu'mini ne, Annabi yana a'a, musulmi dai. Ko mun gane wannan da kyau? Ashe imani babu mai tabbatarwa ga wani. Shi yasa ko kiran sallah aka ƙarisa aka ce la ilaha illallah, ba kawai cewa za ka yi la ilaha illallah ba, an ce kowa ya faɗa ba abin da liman ya faɗa, abin da ladan ya faɗa. To kai idan ka zo sai ka ce wa ana ashhadu an la ilaha illallah, ni ma ina shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Haka ake. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To yana koyar da mu tauhidi da kuma zunzurutun halaye na bayin Allah, mu'minai da kafirai. Wannan shi abu nawa ke koyar da mu? Abu uku. Na farko tauhidi, na biyu halin mu'minai, na uku da halayen kafirai. Da aka jumlatar abin da yake koya mana kenan. Tafsilin haka kuma shine abin da za mu karanta na ayoyin yanzu in Allah ya so. Sai Allah ya ce, Tabarakan ladhi nazzala al-furqan. Ay tabarakan ladhi nazzala al-furqan. Alladhi nazzala al-furqana, lallai wanda ya saukar da alƙur'ani da ke rabe tsakanin gaskiya da ƙarya, tabaraka, ya ɗaukaka, ya tsarkaka wannan wanda ya haka. Shi ne wa Allah. A kan waye sassaukar da wannan? Ala abdi, akan bawan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga Allah Maɗaukakin sarki shi ya saukar da Alƙur'an, ma'ana Alfurqan kenan, mai rabe tsakanin gaskiya da ƙarya, akan bawan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, liyakuna lil alamin nadhira, don wannan Alƙur'ani ya zamo nadiran, mai gargaɗi, lil alamina, ga talikan bayi tsakanin mutane da aljanu. Mun gane wannan da kyau. Shi yasa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani, da aka je aka buɗe Khaibara, an zo ana nan an sai Sayyidina Umar masanin karatu ne da rubutu, sai ya samu fallon Attaura, sai ya ɗauka yana karantawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ihmarra waje, Annabi fuskar shi ya yamutse, ya jajir, ran shi ya ɓaci, saboda ga Ƙur'ani, mai kai ka karanta Taureta ko Linjila? Shine Sayyidina Umar ya kalli Abubakar ya zungure shi, ce, baka ga ka ɓata manzon Allah rai ba ne? Annabi ya dingi yin faɗa, alam atikum biha bayda'u naqiya, ban zo muku ba da taku littafi bayda, faraƙan, naqiyatan, tsaftatacciya, babu ƙura a kanta? Ban zo muku da ita haka ba? Waja'ala yufaddihi bi abihi wa ummihi. Suka ce sai gurfana yana ba da fansan uwa da uba wa manzon Allah, yana raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyan wa rasula. Yace na yadda da Allah shine Ubangiji, musulunci shine addini na ya Annabi. Ya dingi faɗa yana rarrashin zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To malam mai Zabura, Allah ya ji kanmu, duk wanda ya karatun lugha ko duk wanda ya bi zauruka shekaru kama 30 baya ko abin da ya kama da haka, ina ga ba wanda bai karanta Zabura ba. Amma malami ake da shi a unguwa, malamin Zabura. Allah ka yafe mana, mu ma har mun karantar ba mun karanta, amma lokacin lam ya'tina al-bayyina. Eh, wani da ya gama karanta ta ma sai da ya sadaka. Ba da kai nake wa Malam Musa. Ka san wani abin haka kawai sai a ce yana cikin jiran giyar littattafan zuhudu, sai an karanta shi. In ka karanta shi kuma za ka ji mai lalle nan ne ake gudun duniya. To amma a tabbatar maka Zabura ne. Bayan Allah bai yadda Bai tabbatar zai kare wani littafi ba sai littafin Alƙur'ani. Mun gane wannan da kyau ko? To da haka Alƙur'ani shine Allah ya saukar mana. Da haka duk wani littafi min qablu ne hudan linnas, kafin Ƙur'ani ya sauka ne yake shirya wa mutane, amma yanzu fa anzalal furqan. Duk abin da annabawan farko da manzannin farko suka zo da shi, to ya shiryar da iya mutanen ne. Yanzu kaga ba za ka zo ka ɗauko mana Taureta ko Linjila ko Suhufi Ibrahim ko Suhufi Musa ka ce za ka karantar mana ba. Me yasa? Saboda babu da buƙata. Shi kan shi ba Annabi Musa da Annabi Ibrahim din da Isa da kowane annabi in ya zo fa sai ya bi Annabi Muhammadu sannan ya sha a gurin Allah. Da kiyaye wannan. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa Annabi Isa ya tabbata zai dawo. Malaman Ahlus Sunna ijma'an, in ce Ahlus Sunna ina nufin ahlul hadith, ba su da jayayya game da dawon Annabi Isa. Zai dawo, eh zai dawo. Me yasa? Saboda Annabi ya faɗa. To amma zai dawo a matsayin annabi? A'a, zai dawo a matsayin shi ma mai koyi da Alƙur'ani. Sai zo sai a koya mishi sallah da komai, sannan kuma ya ci gaba da bin Annabi Muhammadu. Littafinsa fa da ne yake da shirya, yanzu ya zo yana bin Annabi Muhammadu ne. Da haka suka ce shi Annabi Isa wannan dawowa da zai cikin wannan al'ummar ko to sharafa ce da ɗaukaka a gare shi. Ga shi annabin Allah manzo a zamanin shi, in an tashi kuma aka kira al'umman annabi, yana daga cikin waɗanda za su tashi a matsayin su ma al'umman annabi. Inda ya ci tudu nawa? Tudu biyu. Ga can yana manzo annabi, sannan kuma ga shi nan kuma ya dawo mabiyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In ka fahimci wannan da kyau ko, to sai ka gane Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Duk sauran manzanni da annabawa su ne manya a duniya, a cikinsu kuma akwai zaɓaɓɓun cikinsu, su ne ulul azmi, su ne manya-manyan. Shi kuma Annabi Muhammadu shi ne babbansu, da aka babba akan manyan. In ba haka ba, idan an tashi alkiyama, me yasa kowa ya shiru? Ya ce ni ne shugaba ranar tashin alkiyama da zan iya tunkarar Allah wala fakhar, ba don alfahari ba. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Ya ba za mu jinjina ba mu kan ba sha'aninka. Me yasa kuka ji ina yawan magana game da babin aƙida ne da tauhidi? Saboda guguwa ce take ta kaɗawa a duniyar yau. Kowa in ya samu guri, Allah ya sake mishi wadatacciyar iska, sai ji cewa ya shaƙe ta da bari ya fito ya buga ƙirji ya yi magana. Wani ma har cewa yake shi Allah ne. A ƙasa irin ta wannan ƙasa, ƙasar musulunci, ƙasa irin wanda ahalus sunna suke rayuwa a cikinta. Sama kanta, dubi faɗinta da girmanta, ka dubi yadda Allah ya gina sama, Allah ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Wallahi da akwai wani ubangijin wanda ba Allah da ya halittan kowa da komai ba, da saman ta yi bindiga ta fashe, da an yi kwaran kwatsatar natsa, da an yi yawon tuni an yi ayaga, da duka sun lalace. Domin wannan zai ce ga abin da ya tsara, wancan zai ce shi ma Allah ne ga abin da ya tsara. Kana ga zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To wannan babi ne da ya dace mutane su mai da hankali. Ɓangaren aƙida da tauhidi su ne za su zanto katanga da za su katange duk wani mutum musulmi daga afkawa zuwa ga abin da zai halakar da shi a nan duniya da lahira. Da Allah ya ce alladhi lahu mulku samawati wal ard. Wannan Ubangiji alladhi tabaraka, wanda ya ɗaukaka ɗin nan, shine alladhi lahu mulku samawati wal ard. Shi adda mulkin sammai da ƙasai. Walam yattakhidh waladan, kuma bai taɓa riƙan ɗa ba, kuma bai dace daman ya riƙi ɗa ba. To ko zai riƙa, mai zai da ɗa? Shi yasa Allah ya ce ƙul, ya musu ya annabi Muhammad, huwa Allahu ahad, Allah shi kaɗai ne, Allahu sama, Allah wanda ake nufin shi da buƙata, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani wanda ya riƙa tamka a gare shi. Wannan shine Allah. Idan ka ce abun mamaki shine a ce Allah an halicci Annabi Isa babu uba, kaga wannan kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, kalma ce da ta girmama da ta dinga fita a bakuna. Shi annabi Adam da aka halicce shi ba uwa ba uba, wa ya fi ban mamaki da annabi Adam halittarsa da halittar annabi Isa, wanne ya fi ban mamaki? Annabi Adam. Shi yasa Allah ya kira kanshi inna batasha rabbika la shadid, sai ce innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Shine ke kaga, ke kiran abun da babu wanda ya san shi, kuma yu'idu, ya maimaita irin shi. Da aka kasantuwar Allah ya ce wa annabi Adam kun fayakun, haka Allah ya ce wa annabi Isa kun fayakun. Lam yakun Isa bi huwa kun, walakin Isa bi kun kana. Shi annabi Isa ba shi ba ne kun ɗin, shi ya kasance tsakanin alkafuwar nun ne. Kaga ku ko to kafin a ɗauki nunun ɗin a ɗaure, duk abin da Allah ya so ya kasantu zai kasantu a tsakanin kafuwar nun. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Walam yattakhidh walada, Allah bai riƙi ɗa ba, walam yakul lahu sharikun fil mulki, sannan kuma babu mai daurayawa, mai gwama wani abu tsakanin shi da Allah, bai riƙi wani wanda ya kasance abokin gamayya ba.
Fil mulki, cikin mulkinsa, wa khalaqa kulla shay'in, kullu kuciya, komai da ka gani a duniya Allah ne ya halicce shi. Duk abun da in ka gan shi yana ba da sifa na abun da aka halitta ne, wannan halitta sunan shi, to babu wanda ya halicci abu sai Allah. Faƙaddarahu, Allah ya gudanar da ƙaddaran wannan abun, ya daidaita shi, ya hayya shi game da yadda zai kasance cikin kyandirinsa da kyan yadda Allah yake so halin abun ya kasance, wanda babu halal a cikinta, ma'ana babu karkata da wani abu a ciki, babu kuma rata tsakanin wannan da wannan. Yanzu ko zubin halittar jikinka ka gani, ai ka san Allah ne ya halicce ka. Bai yi hannunka dogo wannan, kafarka doguwa wannan, gajera wannan, kaza wannan, kaza ba. Allah bai yi wannan. Wasu suka ce a Allah ya kaddara wa kowane abu kaddararsa, domin farkon abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami. Sai ya ce wa alƙalamin in rubutu, sai ta ce me zan rubuta ya Ubangiji? Allah ya ce ki rubuta dukkanin abin da zai kasance daga farkon duniya har ƙarshe. Sai ta rubuta, aka jingina wannan littafin sai da aka shekara 50,000 sannan Allah ya halicci duniya. Da sammai da ƙasai kamar faifai ne ɗaya akan ɗaya, kana taratkan fafataknahu. Da suna ɗamfare da juna ne, Allah ya ce ku ware, suka ware. Wa auhaina ila kulli sama'in amra, kowane sammai muka yi mata wahayin abin da muka mata umarni da ta yi, sai ta ɗauki kawai. Muka halicci amana ɗan adam, aka cewa sammai da ƙasai ku ɗauki wannan amana, suka ce mun yi tsararo. Ɗan adam yana zuwa ya ganta, ba a ce ya ɗauka ba, sai ya gamo wa hamala hal insanu, sai ya ɗauka kawai. Innahu kana zaluman jahula. Ɗan adam mai yawan zaluntar kanshi ne, mai yawan jahiltar me yake kaiwa ya komo. Faƙaddarahu taqdira. Don haka sai Allah maɗaukin sarki ya gudanar da dukkanin ajalin komai da arzikin kowa, sannan kuma sai ya kekketa hanyoyin da arzikin zai zo ga mutum game da gwargwadon abin da Allah ya kaddara za ka ci, za ka sha. Yanzu haka baka gama cin abin da za ka ci ba a nan duniya, baka gama shaƙan iskan da aka rubuta maka ba, kuma iya iskan da aka rubuta zan shaƙe shi. In na shaƙa na furzar, duk duniya ba mai shaƙanta kuma ya furzar. Iya nawa ita iya nake shaƙa, iya nawa nake shaƙa, kai ma iya naka. Ba wanda wani ya sha ya furza shi ne wani zai shaƙa ya furzar ba. Kowa na shaƙan sabo ne ya fitar da wanda ya riga ya fitar, wanda ya fitar ɗin kuma zai ƙara wani ya shaƙe shi ba, sai dai a zuba shi akan halittu na tsiro, su kuma sai su zanto su amfanar da ku da yawan ganyayyaki da fitar da furanni da kuma fitar da ɗiyan bishi da kwasfa. Ba haka wani Allah kamar jagoranci. Wattakhadhu, sai Allah ya ce.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
Idan Allah ya kai mu gobe, abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya tara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Na ƙarar da shi shi ma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara maka lafiya da nisan kwana mai amfani, ba ka magada na fara cikin zuriya da za su ci gaba da wannan aiki tara mu cikin lada. Wannan tambaya na cewa, assalamu alaikum. Don Allah malam, tambaya ta shine azumin kafara da mutum zai
Tambaya ta ita ce, tambaya na shine, wannan shine.
Wato To tambaya na wanda Fulatin shine, tambaya na shine azumin kafara da mutum zai yi in ya sadu da matarsa a cikin azumi da rana, guda nawa zai yi? Uku ne ko 60 zai yi?
Ya same ni.
To, ka ji mai tambaya, ka samu.
Mai tambaya ka same ni.
Wannan tambaya kuma yana cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Amma kai ma tsakani da Allah, me kai ka wace ma kai? Me yasa kafin kai baka zo ka tambaya ba? Ka samu Malam Adamu da Koro, shi ya samu. Kasan shi malam no nonsense. Galibi mutane suna zangai, me yasa baka zo ka tambaya ba kafin kai? Shi yasa malamai suke cewa yan gab da azumin nan fa, kaje yana cewa ayi ai a mana auren nan kafin azumi, to sun fi yawan kwaba. Na'am, ka ji tsoron Allah. Wa yas'al ulama wala yaf'al fi'lan hatta kafin ka aikata aikin ne sai ka san hukuncin Allah. Ka ji fa, har ya yanke wa kansa tun da shi ya yi, kawai na buƙatar a gaya mishi mai zai. Bari ka ji, a'a, rabu da shi, zai haɗu da malam. Ai na ruwan malam, ka nemi mai sauƙin ya ce a'a, daga sama za a ɗebo. Kana nufin ba za ka yi 60 ɗin ba ne?
Malam ya ce menene ya tabbata a sunna wanda ake wa jariri a matsayin huduba bayan ya zo duniya? Sannan menene abu na farko da ake ba wa jariri? Allah ya saka da alkhairi, ya sa a gama da duniya da iyaye lafiya.
Amin. Doguwa da wasu. Ƙarƙashin wannan jama'a, abin da ya tabbata shine ana aihuwan yaro, waɗansu malamai sun ƙari juna ilimi da cewa tauna dabino a bawa yaro ma wasu suna ganin kamar hususiyar annabi, amma dai abin da ya zo cikin littafai shine za a tauna dabino sai a zuba yawon a bakin yaro sai ya sha. Wannan shine kafin ya sha nono ake yin wannan tahniki. Mun gane wannan da kyau ko? Kun ji na ce akwai tattaunawa malamai a kai, to kar a je a yi muƙarana a ce to ai malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza. Ka dai ji na rabu maka. Abu na biyu, Sannan abun da za a ba shi wannan nono na farko, galibi mata akwai nono mai kauri da yake fita. Mun gane? To sai ya zama shi ɗin wai sai a dinga tatse shi ana zubar da shi. A'a, shi ne yake tattare da dukkanin immunity da zai raya gangan jikin ɗan adam. To sai a bashi. In an samu rutsam, ɗanyen dibino, an fi so a samu mai zaƙi a baya, kamar yadda Annabi ya yi. Ɗa na farko da aka samu a Madina, aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɗan da Yahudawa sun yi wa mu'minai mai ɗaurin ciki ko kifewan ciki ko kaza. Da aka zo wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ana samun ɗa kenan alƙadarin dukkanin Yahudawa ya kare. Sai Annabi ya zo yana ba shi dibino nan yana zuƙa yana ɗanɗana har yaron yana tanɗan baki. Sai ke cewa abal ansaru illa hubbut tam. Kaga ɗan Madina ya ki komai sai dabino har na yake yana jin daɗi. To shine sai kuma a bashi wannan nono. Kiran sallah a dama, ta da ikama a hagu, waɗansu suka ce dukkaninsu biyu ba su tabbata ba. Waɗansu kuma suka ce a'a, ɗayan ya tabbata shine iyaka da ikama, amma kiran sallah bai tabbata ba. Shi kuma wannan waɗansu malamai sun tabbatar da cewa hadithun ne hasan, amma karanta Ahkamul Maulud fi Sunnatul Mutahhara na ɗaliban Ash-Sheikh Idun al-Abbasi, wanda suka zauna suka dinga yin karatu suna kai malami yana ta hakikin wannan littafin yana takhrijin. Mun gane wannan da kyau ko? Idul Abbasi ya yi maganganu sosai, wani ɗaukan kaza a yi kaza a yi kaza bai tabbata ba. Sai kuma ranar 7 ga wata ga aihuwa sai a nemi raguna guda biyu idan ɗa namiji ne sai a yanka, ko tumaki biyu ko raguna biyu ko awaki biyu ko kuma awaki abunan tamaru guda biyu, duk ya tabbata. Ko ɗa namiji ne za ka iya yanka mishi tunkiya, za ka iya yanka ko akuya. Mace ne za ka iya yanka mata rago ko ka yanka mata tunkiya. Ba wai namiji sai rago ko kuma taure, mace kuma tunkiya ko akuya ba. Duk wannan babu wani bambanci da ya zo daga magabata ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mace kuma sai a yanka mata guda ɗaya. Idan baka samu ba, to duk lokacin da ka samu sai ka yi wannan, domin Annabi ya yanka wa kanshi bayan an saukar mishi da nubuwa, domin ya ce kullu mauludin marhunun bi aqiqatihi, dukkanin wani abun da aka haifa to jingina ne ga abun yankansa. Da haka kamar kenan za a yanka waɗannan raguna ne kamar me kai jingina ne, kamar yadda hadisin ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun kiyaye wannan da kyau ko? In baka samu ba kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wusa.
Har Allah ya saka da alkhairi. Sai addu'o'i. Wani bawan Allah da ya ce zai tafiya, yana bara addu'a Allah ya sa ya yi tafiya lafiya kuma ya dawo da shi lafiya, ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya. Akwai masu neman addu'a kan shirya ƴaƴansu, akwai marasa lafiya, akwai masu fama da jinyan jini, akwai masu buƙatu daban-daban. Allah ya biya mana buƙatu.
Akwai ɗan uwa Malam Birema ma da ya samu karaya ko? Muna roƙon Allah, Allah ya ba shi lafiya. Akwai waɗanda suke fama yanzu haka suna, wasu suna gida, wasu suna asibiti, waɗanda suke fama da ciwon kansa, ko kuma waɗanda suke fama da cututtuka iri-iri, wanda suke tafi da shi a jika, da wanda suke kwance gida, da wanda suke asibiti, da wanda ma ba su da komai da yadda za su yi. Allah ka iya mana. Muna tawassuli da kyawawan ayyukanmu da karantar da karatun da muke na Alƙur'ani da ibadunmu. Allah ka kawo mana sauƙi, ka sauƙaƙa mana duniya da lafiya.
هذا بالله التوفيق، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة.